In kana son ka yi rayuwa mai daɗi, to ka tsaya kan abu ukun nan. Na farko, addu'a. Duk abin da za ka yi, ka yi addu'a. At-tawakkul, ka dogara ga Allah. Al-akhdh bil asbab al mashru'a wal mubaha, sannan kai riko da sababi. In kana neman kuɗi, ka tafi kasuwa. In kana neman ilimi, ka tafi makaranta. Kaka zauna a ɗaki kana ya kuɗi, ya kuɗi, ya kuɗi, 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 kuɗi. To kuɗin ta ina za su zo, tunda ba zubo su za a yi daga sama ba? Dole ka tashi ka tafi kasuwa. Kafin ka tafi ka ce, "Allah, ina son ka buɗe min." Sai ka siya, ka siyar, ka samu riba. Ka siya abu kaɗan, ka siyar da riba, sai ka kuɗin suna ta zuwa kaɗan kaɗan har su taru. In kana son ilimi, sai ka tafi makaranta. Bayan ka yi addu'a, "Allah, ina son ka ban ilimi," kuma sai ka ɗau littafi. Da ka je, sai Allah ya buɗe maka ƙwaƙwalwa, ana yi sai ka ga kana ganewa, kana riƙewa. To shine al-akhdh bil asbab, fa atba'a sababa, fattaba'a sababa. So ba za ka zauna a guri ɗaya ba ka yin abu kuma ka ce kana son ka same shi ba. Sannan ka dogara ga Allah cewa Allah ne kaɗai zai baka, ba wayanka ko dabararka ba. Sannan ka yi addu'a. Waɗannan abu uku, addu'a wat tawakkul wal akhdh bil asbab al mashru'a wal mubaha, kai riko da sababi na shari'a da kuma sababi da aka halatta shi a shari'a. To da mutum yayi wannan, ko mai kasa gaba sai kai nasara da izinin Allah.